Baba Suda, Sarkin Labari.
Kwalliyar hoda mai fenti da ‘yan mata suke yi a lokacin biki, samari sun ce, wai in dai dan mazan suke yi to su bar abar su ba a ƙauna.
Dan gaskiya ba kyau take masa ba, saboda zaka ga cewa an canza masu kamannu, sun koma ba siffar su ba yadda suke.
To matan dai sun ce wai tana yi musu kyau, musamman ma idan mummuna ce.
Saboda zaka ga ko da mace mummuna ce, idan tai tana yin kyau sosai da sosai.
To a mazan ma wasu sun ce wai ba wani nan, kwalliyar tana yi wa duk ‘yan matan kyau, ba wai sai kawai mummunar ba.
Saboda ai mace da kwalliya ita ce mace, ma mace ba kwalliya ai bata cika mace ba.
A ɓangaren canjin kuɗi kuwa, a yayin da wata uwar gida ta kore mai gidanta layin banki.
To ai in ita ta koro ɗin ma ta cancanta, tunda dole tunda aka yadda aka wannan dole sai an bata.
Ita kuwa wata uwar adashi ta dakatar da karɓar zubi da ba da ɗauka.
Su yanzu na dakatar da su, sai ai wata ya je ƙarshe na ji sanarwa da ta gabata kuma.
Idan kuka biyo mu zuwa cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronki. Kuma gabanin mu nutsa cikin shirin na Litinin ɗin, ku zo mu buɗe masa ƙofa da karatun labarai a taƙaice.
Guda daga cikin malaman addinin Musulunci da ke nan Kano, Malam Ahmad Nuhu, ya ce kamata ya iyaye su ƙara himma wajen sanya 'ya'yansu a makarantun addini domin su rinka haddace littattafan Alkur'ani mai girma saboda mahimmancin da hakan yake da shi. Malam Ahmad Nuhu ya bayyana hakan ne yayin saukan karatun Alkur'ani mai girma da makarantar Tafizul Qur'an ta gudanar na ɗalibai 58 karo na huɗu a unguwar Gwazaye Samegu da ke karamar hukumar Kumbotso a Asabar ɗin ƙarshen makon nan. Wani ƙwararre kan hada-hadar kuɗi a nan Kano, Alhaji Ado Muhammad Abubakar, ya ce ya zama wajibi al'ummar ƙasa su karɓi batun canjin sababbin kuɗin da babban bankin ƙasa CBN ya yi. Alhaji Ado Muhammad Abubakar ya bayyana haka ne a zantawarsa da wakilin Nura Bello da safiyar wannan rana, wani tattaunawa ta mayar da hankali kan batun mayar da tsofaffin kuɗi zuwa bankuna. Malamin addinin musuluncin nan da ke garin Jos, Dr. Abubakar Balagana, ya ce mata suna da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma domin su ne matakin gida a nagartacciyar al'umma. Malam Abubakar Gana ya bayyana hakan ne yayin taron wayar da kan mata akan zamantakewar aure wanda ya gudana a unguwar Ɗorai Karama a ƙarshen makon nan da muka yi bankwana da shi. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Maryam Ahmad Alim Manzo za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda ƙawayen amarya suke yi mata karar riƙin yin kwalliyar da ta fita ta kyau a lokacin biki.
Za mu fara da saƙon Usman Manus Gunduwawa, inda ya ce, ai dama ya kamata amarya ta fi kowa kyau saboda akwai wani abu tun asali. Ita kuwa Ummita Sharifai cewa ta yi, in dai batun iya kwalliya ne ranar biki, to ko dama ai kurna ta fi magarya. Salam amarya ai ta daban ce, dole ta fita. In ji Liti mai shago Shinkafi Kura. Gaskiya Baba Suda, ai amarya ta daban ce, dole ranar biki ta fi kowa kyau komai muninta. Saƙon Hassan Ikon Allah. Shi kuwa Sagir Saga yar gaya cewa ya matsalar ku ce mata, duk amarya amarya ce ranar aurenta, mu maza muna ganewa. To sai me dan ƙawata ta fi ni kyau? Saƙon baffan goma sharaɗa. Baba Suda, aini wadda take ɓatawa amare rai ta yi min daidai saboda ni ban ga amfanin abin da matan ke yi ba, in ji Sunusi S Fifa. Yakubu Muhammad cewa yi, to ba sai na yi canji ba idan ta fi amaryar kyau? Haba Baba Suda, ya kamata a yi wa amare kara, in ji Musa Kadara. Ai kuwa amarya amarya ce, kowane kaya ta sa sai ta fita daban, in ji Fadima Jakara.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda da yawa daga cikin maza, musamman ma samari, suka yi wa kwalliyar hoda mai fenti da mata suke yi a lokacin biki warwarar zare da abawa, wai ashe ba ta yi musu kyau, ƙona kuɗinsu kawai suke yi a banza, ba burge mazan suke ba.
Domin dai in har abin da masu iya magana suke faɗa na cewar kwalliyar ta mata ko sun ƙi ko sun so don maza suke yi, to wai su bar abar su ba a ƙauna sauya kamanninsu take yi, kwamɓalan ya yi yawa. Kalar fentin da za a shafa a hanci da sunan hoda daban ne, na kunci ma daban ne, ga kuma wani gashin gira da za a zo a liƙa, sai kaga sun sauya kamanni ga uwa uba babu alwala ba sallah.
Dalilin da yasa na faɗa haka, na farko dai aka yi wannan kwalliya ba maganar sallah, ba za su yi sallah ba, saboda muna gani tun da kan kannan mu, sannan kuma kwalliyar nan sai ta kwana ma ba a wannan ba, ki bar kenki yanda yake, duk wannan ɓata lokaci ne.
Ni kai na kwalliyar ba ta burge ni, sai in ga asarar kuɗi ake yi. Kai da zaka je ku kashe wannan kuɗi, gwara ki zo ki ajiye a gidan kuma a amfana.
Aya zaka ce asarar kuɗi? Sun zauna sun je sun ɓata lokaci sun biya an musu, kana magana asara kuɗi.
To ai mafi akasarin maza baya burge su, kawai sai dai su je kawai ya burge wasu kaɗan daga cikin su, amma mu maza gaskiya mafi akasarin mu baya burge mu.
Abubuwan da suke shafa a fuskar ta yi yawa ne, hoda ta yi yawa, suna komawa kamar wasu dodanni.
Gaskiya ni dai a ra'ayina ba ta burge ni, saboda za ka ga cewa sun koma ba siffar su ba, yadda an canza masu kamannu, an mai da hancin sai ka ce ni zan ce maka.
To amma fa duk wannan ɓata lokacin da suke fa duk dan su samari suke yin ta fa.
To ai ba su gane ba, kuma samarin ba ta burge su, dan gaskiya ba kyau take masu ba.
To matan da sun ce wai tana yi musu kyau musamman ma idan mace mummuna ce wai ta mafi mata kyau.
Saboda zaka ga ko da mace mummuna ce idan tai tana yin kyau sosai da sosai.
Wasu maza fa suna cewa ba ma ya burge su abin kwata-kwata.
To ai ka san ra'ayi aka ce kowa da irin ra'ayinsa.
Gaskiya ba kowace mace ce idan ta irin wannan kwalliyar take kyau ba, ma especially baƙaƙe in suka sa hoda da yawa sai ga sun zama kamar aljanu. Wallahi ni tun da nake sau biyu na taɓa yi, shi ma bikin babbar yayar mu akan isa ne wannan kwalliya. Shi ma saboda kawai in taya ta murna, kuma ƴan uwa na sisters ina da ƙanina kowa da kowa yayi, ni kadai kan fita zakka a cikin su, kuma yayan mu ya ban kuɗin kwalliyar da komai da komai, sa kawai na je na yi.
So da kika yi ke biki ji an ce kin yi kyau ba?
Gaskiya masu faɗa sun yi kyau, na fi sun faɗa, amma mama na mata gansa ce wai kamar aljana, gaskiya ban yi kyau ba, shi sa kawai abin ma ya kuma sare mun gwiwa.
Gaskiya zaka ga mace idan ta yi wannan make up ɗin tana yin kyau, kaga ta fito ta yi kyau, musamman aka sa su gashin ido su menene, sai kaga ta fito ta yi kyau. An fi yin shi ranar biki, kuma ran bikin ma ran fati, saboda ka fito kaga ka yi kyau ka burge kowa da kowa.
To dan wa kuke yin wannan kwalliya?
Kawai muna yin ta saboda biki, wasu kuma akwai wanda suke yi saboda saurayinsu ya zo ya gani ya yaba.
To su samarin sun ce ba kwa burge su.
A'a, wasu ba ta burge.
Wai kuna komawa kamar dodanni ko aljanu.
Wasu ba ta burge su, wasu kuma tana burge su, saboda wani ma zai ce ki sa kuma zai baki kuɗin ma da zaki.
To saurayin ki yana son irin wannan makeup din na biki?
Gaskiya baya so.
Me yasa baya so?
Gaskiya ban sani ba, ya ce wai baya min kyau, amma ni kuma idan nai sai kaga an ce yana min kyau, mutane da yawa kaga suna ta yabawa, amma ni dama ba dan shi ne ba, kaga bai dame ni.
‘Yan mata, ba ma sai kin wahal da bakinki ba, domin kowa mazan ma wasu sun ce ba wani nan, wai kwalliyar tana yi muku kyau. Haka jakadun labarin Adam Abubakar Indallahi da Yusuf Bagwai suka rawaito cewa, kuma ba sai wata mummuna ba, kowace ma tana yi mata kyau ɗin, domin su ’yan mata da kwalliya aka san su. Kuma ai mata da kwalliya su ne mata idan kuma babu kwalliyar aikin banza.
A yana burge ni sosai wallahi, saboda ai mace da kwalliya ita ce mace, ma mace ba kwalliya ai bata cika mace ba.
A'a, ni wannan kwalliya tana burge ni sosai wallahi, saboda kun an yi wannan kwalliya, an yi ƙunshi, an yi shampo, yana burge ni sosai.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin nan za mu fara da waɗanda kuka turo a Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To, sauran ɗinki, Baba su da tambaya yi wa masu sauraro a shafin nan namu da FM Kano yake cewa, yayin da wasu maza ke ganin cewa kwalliyar hoda mai fenti da mata ke kashe kuɗi suna yi a lokacin biki, wai ba ta yi musu kyau sam, tana mamayar da su kamar dodanni. Wasu matan sun ce su dai ta ne musu kyau, musamman ma idan mummuna ce ke kika yi ta. Daga nan Baba su da ya tambaya wai ko kwalliyar tana burge ku, kuma an tafka muhawara iya muhawara mai tarin yawa a wannan maudu'i da Baba Suda ya zaƙulo.
Kuma za mu fara da dogon saƙo na ambasada Awal Muhammad ɗan Larabawa. Yace gaskiya ina daga cikin waɗanda nake kallon masu wannan kwalliya da dodanni saboda sam ba ta musu kyau. Ko rashin iyawa ne ko kuma dai suna sakawa tana yawa har ake kallon su kamar da aljanu ko kuma dodanni, don ko wajen aka ɗauka a haka ake kallon su. Yace muna ba da shawara ga masu yi su dinga yin yadda za ta yi musu kyau, ba fa ta canja musu kamanni ba. Wannan shine ra'ayin ambasada Awal Muhammad Larabawa, yayin da Maryam Sagir na Eba ta ce wannan kwalliya san ba ta burge ni saboda canja mutane kamanni take yi. Daga Rukirarki da Hajiya mai kitso, Baba Suda, gaskiya kwalliya tana mana kyau sosai saboda har kuɗi muke biya ana mana. Fatan alkhairi a gare ka Suda. Baita Abakar Dutse ya ce to Allah sarki rayuwa kenan. Ni da gaskiya wallahi a ra'ayina Allah ma ya sani kwata-kwata ban san kalar wannan kwalliya, gari dai ki sama-sama amma ba da yawa ba. Adama Chelsea dan Malik ya ce Baba Suda ni wallahi kwalliyar wata burge ni. Da tsarin 'yan mata sun yi ta dodanni take mayar da su, yayin da Khadija Ahmad ta ce ba ta yi wa masu yi kyau ta fi wa munana, don haka ku dinga gane su duk wadda ta yi kun san wace kala ce. I come in peace. Yusuf A. Bawa Ingawa yake cewa gaskiya ni dai san ba ta burge ni domin kuwa tana sauya musu kamanni daga siffar ta asali. Sannan kuma ina jan kunnen ka cewar kar ka kuskura ka zaɓi ɗaya daga cikin 'yan matan amarya mai kalar kwalliya. Mazam M Tajira ne yake cewa Baba Suda yau kuma ta nan kaɓullo, gaskiya mata idan sun yi wata kwalliyar aljanu suke komawa, musamman lokacin biki. Yayin da Amin Ɗanladi Muhammad ya ce gaskiya ne dai ko mata da zan aura akan wannan kwalliya za a iya fasa aure, don ni ban son kwalliyan nan kaga yarinya kyakkyawa amma ta zama mummuna. Idan suka yi kwalliyar majority ba sa sallolin kwanakin gaba ɗaya. Daga nan ya rabka hamma ya zaro idanu sannan ya waje. Waɗannan wasu daga cikin sakonnin masu sauraro kenan da suka aiko mana a shafinmu na Dala FM Kano. Ina ma dai za a yi tattake zuwa shafinmu na Dala FM Kano domin a yi nazari akan waɗannan martani na masu sauraro. Gare ka Baba Suda.
To madalla da aikin manaja. To yanzu kuma sai ɓangaren canjin kuɗi, inda a yayin da wata uwar gida ta kora mai gidanta layin banki, ita kuwa wata uwar adashi dakatar da karɓar zubi da ba da ɗauka ta yi. Ga dai jakadiya Salma Hamisu Musa da rahoton.
Al'umma da dama na ta ƙoƙarin ganin sun kai kuɗaɗensu banki saboda gudun asara, a yayin da su kuma wasu ƙananan 'yan kasuwa suka daina karɓar tsofaffin.
Kwana 3 baya dai na ɗan tsagaita da karɓa.
Sabida me ka daina karɓa?
Sakamakon cewa su ga lokacin da ta sa ta daina karɓar kuɗi, shi ma don haka ni ma na ɗan dakata.
Gaskiya ni dai kin ga akalla na fi kwana 5 a jere zan zo na wuni ba tare da na ga wanda ya kama sabon kuɗi ko da ƙwaya ɗaya ba. Kuma kasuwan nan a yanzu sai riga sun sa mana wa'adi. Kin ga dole ne cinikin mutum zai yi ƙasa saɓanin yanda ya saba yin sa a baya saboda barazanar wannan ƙarancin ma canjin da muke amfani da shi.
Wasu masu sana'ar hada-hadar kuɗi a POS sun dakatar har sai sun ga abin da hali ya yi.
Gaskiya yanzu da na ja baya da karɓa sosai, domin in na je banki ma tsofaffi ake bani su, ko mutane suka zo cira sai su ce he sabi suke so, saboda haka yasa ni ma yanzu na ja baya da harka zuwa lokacin da wa'adi dai cika. Ba yanzu ni dai ina harkar waya, caji da su da dai cazozi da dai dan turi da nake yanzu su na koma yi.
Ka dakatar da harkar karɓar kuɗi ke?
Gaskiya na dakatar.
Ba wai bana karɓa ba ne gaba ɗaya. Lokacin da na karɓa suka taru a gona na gansu da yawa, to zan dakatar da karɓa ne ko zan ci gaba da bayarwa. A lokacin da na hannuna suka ɗan ragu, sannan kuma sai in ci gaba da karɓa.
To su ma mata na cikin gida masu ƙananan sana'o'i sun fara dakatar da karɓar tsofaffin kuɗin.
Na yi 'yan kwanaki ba na karɓa, amma da na da karɓa ciniki ya tsaya gaba ɗaya. Ni ma kaina na guri na su nake ci tun da sababbi ba su zo ba.
Saboda jiya na je shaguna wajen guda 5 an ce ba za a karɓa ba. Shi yasa ni ma yanzu na ce ba zan karɓo ba, in na karɓo zai zame mun wahala. Sai lallai sabo idan kuma a samu canji zan karɓi, amma ban da 500, 1000, 200.
Wata mai adashi kuwa cewa ta yi ta dakatar da yin zubin adashin har sai sabon kuɗi ya fara yawaita.
Ni dai kin ga gaskiya yanzu kin ga dashi na ina na wata ina dan kwana 5. Su yanzu na dakatar da su. Sai ai wata ya je ƙarshe na ji sanarwa da ta gabata kuma.
Saboda me kika daina karɓa?
To saboda kin ga muna tsoro kar ka zo ka karɓa a zo asara ta zo ta hauka, kin ga babu daɗi.
To ya zuwa yanzu dai an fara samun sababbin kuɗaɗen a wasu daga cikin injinan cire kuɗi na ATM, wanda hakan yake haddasa dogon layi.
Na zo nan tun safe ina bin layin ATM, saboda yawanci cikin gari akwai wuraren da ba su karɓar tsofaffin kuɗi, suna cewa sun rufe, to kuma mutum yana son kuɗi da zai buƙata da su yau da gobe.
Wallahi tun safe nake a gurin nan.
Wai me za a yi da kuɗin ne?
Buƙatar yau da kullum mana, ai ba za a rayu ba kuɗi a hannun mutum ba.
Ba kwa uwar gida ce ta koro ka ba?
To ai in ita ta koro ɗin ma ta cancanta, tunda dole tunda aka yadda aka wannan dole sai an bata.
Alhaji Ado Muhammad Abubakar, ƙwararren mai hada-hadar kuɗaɗe a nan Kano, ya ce matakin rabuwa da tsofaffin kuɗaɗen ta hanyar kai su bankuna ita ce hanya ɗaya tilo ta kaucewa asara.
Kada mutane su yarda da jita-jita cewa wannan polisin za a iya ɗagawa, za a iya fasawa, za a yi wa. Ya zama ka tsira, ka zauna lafiya kuma ka cetar da dukiyarka. Sannan su kuma ga jama'a, duk wanda ya ƙi karɓar wannan kuɗi daga yau har 31 ga wannan wata ya karya dokar Najeriya, kuma hukuma za ta iya hukunta shi, saboda waɗannan kuɗin suna nan a legal tender daga nan har 31 ga wannan watan da muke ciki.
To da fatan hukumomin da ma al'umma gaba ɗaya za su yi duk abin da ya dace don kaucewa yin asara. Salma Hamis Musa.
To kafin mu je ga fannin nan namu na batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, bari mu fara da ɗaukar rahoton jakada Adam Abubakar Indallahi kan irin yadda ake samun saɓani tsakanin direbobin adaidaita sau da fasinjojinsu saboda ɓata lokaci.
A wasu lokutan da akan samu ƙorafi tsakanin mai abin hawa na haya da kuma fasinjoji, musamman baburan a daidaita sahu. Ko dai shi fasinjan ya yi ƙorafi ko mai a daidaita sahun da ya ɗauko shi ya tsaya yin uzuri, kamar shiga layin shan mai, ko kuma shi fasinjan ya ce a ɗan tsaya zai yi wani uzuri, wanda kuma akan haka ne muka fara da jin ta bakin fasinjojin.
Eh, na taɓa ɗaukan shi, muna cikin tafiya na ce mishi da Allah ya ɗan tsaya zan ɗan sai abu, kuma sai ya tsaya.
Da ya tsaya ɗin ya kuka yi?
Eh, sai ya tsaya na siya kuma sai muka ci gaba da tafiya.
Bai nuna maka ba da akan hakan ba?
Eh, to ai da yake ka san uzurin da na bai wani ɗau lokacin da har zai yi complain ba. Kawai muna tsaya ina tsaya kawai muka tafi wannan lokaci sosai ba.
Ni bana ɗaya daga cikin wannan masu tsaro, saboda ko na tawa kan hanya wai ina ga abin da nake buƙata, wani lokacin ko in haƙura hukumar ce sauke na anan, amma ka san ita rayuwa kwa da yanayin yadda ya fuskance ta. Na inda fa na fuskanci rayuwa ta kenan, in kana cikin abin ka ba zan shiga maka cikin rayuwarka ba in katse maka hanzarinka.
Mun ji suma daga masu adaidaita sahun.
Eh, gaskiya hakan ya taɓa faruwa da ni.
Ya kuka yi?
Kafin na shiga na gaya wa shi fasinja na kan cewa zan sha mai.
Gaya mushi batun lokacin kafin ya hau.
Eh to, ka san mai yanzu ya zama wani irin lokaci, in kaga ana ba da shi shine lokacin da kake da buƙata. Lokacin da ka zamanto ba a ba dole kana da buƙatar shi ba.
In da fasinja ma ni ba na shiga gidan mai, ka gani. Tunda daren na tashi daga aiki nake shan mai zai ishe ni gobe aiki.
Abdullahi Idris ɗaya ne daga cikin masu ɗaura fasinjoji a abin hawan na adaidaita sahu.
Mutum ka ɗauke shi kuna tafiya baka gaya mai zaka sha mai ba, dan me zaka je mutum fasinja ka ce zaka jira mai? Wannan ba daidai bane, dan Allah a kiyaye, kowa mai laifi ne.
Tunda magana ake yi ta uzuri ga juna, wannan yasa muka ji ta bakin Malam Nura Sale Jajaye, malamin addinin Musulunci a nan Kano.
Wannan ba daidai bane ba, sai ya zamto kamar tadlisi ne ma gudi ne. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yana cewa al-muslimu ala shuruɗihima, ma'ana musulmai suna kan sharaɗin su. Idan ya kasance musulmi da musulma ko musulmi da musulmi mai Adaidaita Sahu da wanda zai hau, an yarjejeniya tsakanin su na kasuwanci. Da haka shi mutum yana da haƙƙi akan ko da kasuwanci kuka tsakanin ku, kowanne ya tabbatar da kowanne an masa adalci.
Da fatan kowa zai rinka yin abin da ya dace ba tare da shiga haƙƙin juna ba. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
To yanzu kuma ga rahoton batu mafi ɗaukar hankalin a shafukan sada zumuntar tare da Zainab Aminu ‘yar mutan Bakuri.
Labarin bidiyon wata mahaifiya da ta koya 'ya'yanta tagwaye su biyu a baya lokaci ɗaya kuma da zani ɗaya na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Wannan mahaifiyan ta sha yabo kala-kala daga mutane saboda yanda suka ga irin ƙoƙarinta da ƙarfin da ta yi amfani da shi lokacin da mutane suka kalli bidiyon ta da yake ta yawo a shafukan sada zumunta. Matar ta jera yaranta su biyu reras a baya lokaci guda ta yadda kowannensu zai kasance cikin farin ciki, ɗaya bai takura ɗaya ba. Ta goya su kuma da zani guda a bayanta, ta ci gaba da aikinta. Wannan bidiyo na matar yana ta yawo a shafuka daban-daban, mutane suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa lallai wannan mata ta yi ƙoƙari, Allah sarki mahaifiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Wasu kuma na cewa kun gani duk ta goya su amma ƙoƙari take kada ɗaya ya cuci ɗaya ko.
Kowa so take ya kasance cikin farin ciki, wa zai maka haka in ba ita ba? Labarinmu na gaba kuma shine wanda wani mutumi ɗan ƙasan nan ya bayyana bidiyon wani katafaren gidan shi a dandalin sada zumunta. Wannan mutumin cike da alfahari da annashuwa ya bayyana irin yadda ya gina wannan katafaren gidan nashi, tare da faɗa wa mutane irin abubuwan da ya ƙauracewa har ya samu daman yin wannan abun. Mutumin ya ce ya ƙauracewa abubuwa da dama, ya ce baya shaye-shaye kuma baya damfara, sannan baya ta'ammali da mata. Bidiyon wannan gida shi ma yana ta yawo a shafuka daban-daban, kuma mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, ji shi dai dan matashi amma kalli gida kamar wanda ya shekara da shekaru yana tara kuɗi. Allah ya sa mu a danshinka. Wasu na cewa to samari kun gani, za ku iya tara kuɗi kuma ku irin wannan gida in dai har kun ƙaurace wa abubuwan da ya lissafo. Ga sunan dai ya ce baya shaye-shaye, baya zuwa club kuma baya neman mata. Kuma sai ku irin abin da ya yi. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda kamfanin kula da sufurin jiragen sama na ƙasa NAHCON ya faɗa yajin aiki kan rashin ƙarin albashi. Kamfanin ya hana jiragen sama sauka ko tashi a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos a ranar Litinin. A bidiyon da jaridar Cable ta nuna, ya nuna cewa fasinjoji masu tarin yawa sun rasa yanda za su yi a filin tashi da saukan jirgin saboda wannan yajin aikin da ma'aikatan suka shiga. Shi ma labarin yana ta yawo a shafuka da jaridu, kuma mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to mu dai ba za a daina yajin aiki ba, daga an shawo kan wancan sai kuma a ce an ƙara faɗa wannan. Allah ya kyauta. Wasu na cewa ikon Allah, to Allah ya ba mu shugabanni na gari. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.